Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkan ka da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Daga Taurarinmu. Shirin Daga Taurarinmu, ga wanda suke bibiyan wannan shiri, shiri ne da yake tattaunawa da jigogi a tarayyar Najeriya wanda suka sha gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban, wadda a wasu lokuta kukan ganmu da manya-manyan 'yan kasuwa, attajirai, manyan 'yan siyasa, manyan malumanmu na ɓangarori daban-daban, wadda a yau cikin yardar Allah za ku sha mamaki, tun da akasari shirin al'ada sai da yake shine kukan ganni da mutum guda tilotal, wadda yau sai gashi mai kallo yana ga mutane biyu masu kama ɗaya, masu riga ɗaya, yadda wai yara kan ce 'yan gida ɗaya, masu kama ɗaya, masu riga kala ɗaya. A dai bi mu cikin shirin. To Alhaji Hassan, Alhaji Husaini ya baka wannan daraja ta cewar Hassan da Husaini ake cewa, ma'ana Hassan kamar sai ake kamar shine gaba, to ya ba da kamar daman cewar kai ka fara.
Eh to, asali na dai, ko in ce asalin uwayena, uwana da ubana duk mutanen Sokoto ne. Isa Local Government. So amma zama ya kama su, sun zauna a Rijau. A nan ne aka samu aka haife mu. Ina da yayanni, akwai Alhaji Umaru, akwai Alhaji Habu, akwai Hajiya Amina. Amma ita Hajiya Amina tana Sokoto, Alhaji Habu kuma Allah ya mashi rasuwa, sauran Alhaji Umaru.
Allah ya ji kansa.
So shi Alhaji Umaru yana Rijau. So kaji inda uwayena sun fito Sokoto suka zauna Rijau, a nan ne aka haife mu. Muka yi primary a Rijau, muka yi secondary school a Kebbi. Daga nan muka wuce Sokoto muka yi diploma polytechnic. Daga nan muka koma muka yi HND. Sai muka je muka yi NYSC a Enugu. So a Enugu ne nan ne wannan sunan da ka ji na Ejima. Sai a nan ne aka samu suna Ejima. Ejima meaning yan biyu kenan. So abokan ma Inyamurai sai suna ce mana Ejima.
Ai haka.
So ma'anar yan biyu kenan.
Sai sunan kai kuma ya ma daɗi.
Yes, da harshen Inyamuranci.
Ibo. Haka.
So ni kuma da na ga sunan ya mun daɗi, so sai na ɗauke shi, sai na yi using nashi, na yi amfani da shi a maimako, sai na sa a kamfani na. So kajin da sunan ya.
Haka. To Alhaji Hassan, bayan an gama makaranta, wai shin aikin gwamnati aka fara har aka kai wannan matsayi da ake ciki yanzu, ko kuma dai dama harkar kasuwanci aka fara da shi?
Eh to, maganar gaskiya, aikin gwamnati, lokacin da na gama makaranta na yi service, na nemi aiki ban samu ba. Bayan da ban nemi aiki ban samu. So kuma alhamdulillahi, abinda na karanta a makaranta, na karanta business admin. Sai na ga cewa to tunda dai na nemi aiki ban samu ba, ba zai yiwu in zauna ba in ce kullum ina ta neman aiki. Ya kamata in samu wani abu in fara. So daga nan kenan sai Allah ya sa sai na shiga harkar sana'ar mota. Ina sai ina saidawa. So daga sai in saida shi ne Allah ya sa inda ka gani mu a yau.
To yanzu bari in koma kan shi Alhaji Husaini. Alhaji Husaini, tunda kamar yadda na ji a farko ya fara jimlatawa, yana jam'i kenan, ma'ana nake nufi muka yi karatu a kaza, an haife mu a kaza, mun yi karatu a gari kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, ma'ana dai duka wayannan abubuwan da ya ambata duk tare aka yi su.
Haka ne. Gaskiya.
To Ya batun neman aiki, shin kun ware kun bambanta a wajen neman aiki?
Kamar dai da ya gaya maka, suna na Alhaji Husaini, sunan shi Alhaji Hassan. So duk abin da ka ji ya ce maka yayi, ma'ana ba sai ya ce maka mun yi ba. In ya ce maka yayi, yana nufin kamar mun yi.
Kamar kun yi ne gaba ɗaya.
Eh, in na ce maka na yi, ina nufin kamar mun yi.
To na gane.
Idan kuma na ce maka wannan nawa ne, so ba sai na ce maka wannan namu ne ba. Ka gane? Idan na ce maka wannan abin nawa ne, ina nufin duka namu ne. Duk abin da kake ganin ya ce maka yayi, ma'ana mun yi.
Kun yi ne tare kawai kuka yi.
Mun yi karatu kamar yadda ya baka labari, iyayenmu mutanen Sokoto ne, Isa Local Government. Da mamana da babana asali ma auren gida aka yi musu.
Na'am, yan uwa ne.
Yan uwa ne, yan uwa da ɗan ƙani ne. So a hakan zama ya kawo su a Niger, Niger suka same mu, suka haife mu a Rijau.
To a garin Rijau local government.
So yeah, A Rijau Local Government. Mun yi primary school a Rijau, muka yi secondary school a Kebbi muka karasa. So muka koma Sokoto.
Da yake ita mahaifiyarmu na son mu je Sokoton da ya karatu.
Can asali.
Asali.
Haka.
So muka koma Sokoton, muka yi diploma, muka koma muka yi HND, muka karasa. So bayan mun karasa muka je bautan ƙasa a Enugu.
Haka. Tare.
A tare. Bayan mun je Enugu muna bautan ƙasa shekara ɗaya. So bayan mun karasa shekara ɗayan, muka ƙara kuma another one year, saboda muna son mu samu experience na kasuwanci, yanayin abubuwa dai da dama.
A Enugu kuka ƙara shekara ɗaya bayan kun gama?
Bayan mun karasa. So muka yi shekara ɗaya a Enugu. Akwai wani kasuwa da ake kiran shi Holy Ghost Market a Enugu.
Haka.
So a nan muka ɗan fara da ya kasuwanci na waya, siye da sayarwa da sauransu. Muka samu ilimi dai, an ce tafiya mabuɗin ilimi. So a can dai muka samu ilimi Na sa kasuwanci a wajen.
na kasuwanci. Haka.
So daga nan zaman mu yan biyu, kaman mutanen arewa za su ce maka yan biyu.
Haka kuwa.
Hassan da Usaini. Kaman a wajen mu a Sokoto su kuma za su ce yan tagwaye.
Yan tagwaye, gaskiya.
So haka su kuma za su iya kiran ka Ejima. Ejima mean Yan biyu.
yan biyu. Ko yan tagwaye.
Eh, yan tagwaye da ka san kamar Nufa za su ce maka Ebayo.
Bayo.
Yes, yan biyu kenan.
Haka.
Yawwa. So a Enugu ana kiran mu Ejima Ejima. So daga nan ko ina sunan ya fara bin mu Ejima. So da muka zo za mu fara kasuwanci, mun fara kasuwancin mota.
Haka.
Kafin mota mun yi sai da dai abubuwa da dama. Muka zo muka yi joining harkar mota. Da za mu fara harkar mota, za mu fara buɗe company. Muka ga to wani suna ya kamata a ce mun yi amfani da shi wajen buɗe company. Mu sa suna wanda yake, tunda yanzu Allah ya taimake mu mun shigo harkar mota, wani suna ne za mu sa wanda za mu ɗauki kowa a baya? Zaman mu Hausawa, mutanen arewa musulmai, sai muka ga akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin Bahaushe da Bayarbe, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin Bahaushe da Ibo.
Ibo, haka.
To sai muka ga wani suna ne ya kamata ce mun ɗauka mun ɗauki kowa a bayanmu. To tunda ana kiran mu Ejima, wani da ba za mu yi amfani da wannan sunan Ejima ba akan sunanmu. So a wajen kasuwa dai, at least idan Bahaushe ya zo ya ga ɗan uwa.
Dan uwa, eh.
Shi kuma idan Ibo ya zo ya ga nashi.
To haka.
Shi ma Bayarbe ya zo, ba wanda dai ba a yi da shi ba, kowa dai duka nashi.
Wato wannan wani dabara ce ta kasuwanci.
Na kasuwanci.
Waye koya ma wannan?
Yes, kamar yadda na baka misali, na yi zama Enugu. Da yake gaskiya Ubangiji Allah ya albarkace su da yanayin kasuwanci, abubuwa da yawa wanda idan kana tare da su za ka koyi abubuwa da dama a hannunsu, kuma za ka san abubuwa da yawa a wajensu na harkan kasuwanci.
Na harkar kasuwanci.
So wannan harkan kasuwancin, shi Ibo wani mutum ne wanda idan kana tare da shi, idan na ka mai da hankalinka waje guda, ko ya kake zama tare da Ibo, ko da a ce abokinka ne ko nebanka, makwabcinka ko wani abin da ya haka, to in Allah ya sa yadda idan kana sha'awan kasuwanci za ka iya koya daga hannun shi abubuwa da yawa, saboda mutum ne wanda ke da ƙoƙari kuma yake da mai da hankali ga duk abin da ya ce yake so.
Jajircewa.
Jajircewa. So a kowane lokaci idan ka zauna za ka ga me yasa ake kiran su masu hazaƙa da jajircewa nan da wayannan abubuwa. To sai ka ga ai ba wani abin ne ba in ban da zafin neman su, kuma shi zafin neman dama ai ba a fika shi ba, kai ma idan ka tashi Za ka iya, kuma sai ka sa roƙon Ubangiji duk neman ka, idan lokaci bai yi ba ko wani abu ba za ka samu ba.
Za ka iya.
Gaskiya.
Ba sila haka.
Yes, shine. So bayan ka tashi ka nema din, sai kuma ka bi da addu'a, Allah zai taimaka ko me kake.
Alhaji Hassan, ka ji abin da dan uwanka ya faɗa, wato Alhaji Hussaini Aliyu. A lokacin da kuka zauna a Enugu, me ya fi baka sha'awa ko kuma wani abu kai tunani a cikin zuciyarka, tunda ko da a harkar kasuwancin watakila ba wajen mai sai da mota kuka zauna kuka koyi sana'ar mota ba, ta yi wani abin nema na daban. Idan haka ne, idan wani abu na daban kuka koya, me ya baku sha'awan ku yi harkar sai da motoci?
Eh to, ka san sometimes shi abu yakan zo maka yadda Allah ya tsara maka.
Haka.
Eh, ni a tunanina ba ma taɓa tunanin ma zan yi sai da mota.
Haka.
So ni a tunanina tun da na taso ni na son aikin gwamnati. Duk wanda ya sani ma ya san cewa na nemi police. Ba kamar bayan da ban yi ba wajen neman aikin nan sanda.
Ikon Allah.
Na nemi police ban samu.
Kafin a yi digiri ko kuma kafin?
A bayan ma na yi digiri.
Fa bayan ka yi, na'am.
Na yi digiri.
Bayan ka gama batun ƙasa ma, haka.
So na nemi police bayan da ban yi ba. So police din ya kai ga da ban samu ba, raina ma ɓaci yake.
Ikon Allah.
So daga baya da na ga cewa okay, ban da option. Akwai wani marubuci yana cewa idan ka tashi baka da shi kuma baka da wanda ba zai baka, so ya kamata, ya ce not just that only ambition, ya ce try to become intelligent, ambitious. Ka zama ambition din naka ma akwai intelligence a ciki. So yanzu ga idan ka kula da yanzu nan, yawanci matasa wayanda suke gama karatu ba su da aiki, zaka ga mutum zai relying, zai zauna yana kullum yana faɗi tashi yana neman aiki. So bai sani ba, at the end of the day yana neman aiki, sai ya zama cewa duk inda ya je ma yana azawa mutane lalura. Sai ya zama liability cikin al'umma. Sai ya ga mutane har aka yi ana gulman shi. So ya kamata in baka samu aiki ba, ka yi amfani da experience da Allah ya baka, ka fara neman kasuwa, kowane kasuwa, kasuwa kowane ka nema. So har muka kai ga lokacin, okay, wannan Alhaji Hassan Safiyanu wanda yake da automatic car wash, zaman uncle yake a waje na. So ina Wannan, eh.
Wannan na makocinku a wannan gurin?
So ina zuwa automatic car wash, ina ganin ana sai da mota a wajen. Daga nan ina nan kenan, tun ina sayan guda ɗaya in saida, har na kai ga okay, ga shi yau Allah ya gari. Daga ga ce mota guda nawa nake shi, wala ba sai ya Yanzu nan ba sai ya motoci na ba.
A yanzu haka?
Har aka kai to the extent da yake okay, ba ma mota kaɗai ba, har gidaje ina saidawa.
A yanzu?
So yanzu na haka ina sayan gidaje ina saidawa daban-daban. Yawancin duk mutanen da ke zuwa nan akwai masu kawo tallan gidaje, akwai masu zuwa kuma da wa'inda za su Yawa, so akwai masu zuwa su kawo tallan gidaje, akwai kuma masu zuwa su sayi, sannan akwai masu kawo motoci.
Lalle ko na ga mutane suna ta shiga da fita.
So arziki kawai Allah ke yin shi, amma ana son ka yi ƙoƙari ka tashi ka nema, sai Allah ya taimake ka.
Yanzu kana nufin kenan duk wanda yake son gida da yake kallon Ejima, wato yan biyu Hassan da Husaini yan tagwaye, ya zo Ejima Motors ya same ku. Watakila ma kafin mu gama shiri akwai namba ko da ta sakatare ne da za ku bayar, saboda duk wanda ya ga wannan shiri cikin masu kallon wannan shiri su kira ku su kai tsaye a ba su adireshi, duk da za a rubuta adireshin a jikin screen ɗinsu suna kalla. In suka zo, in Allah da in gida ne kowane iri, ko da na miliyan nawa ne.
Insha Allah. Haka muna da shi, alhamdulillah.
Akwai su a ƙasa, za a samu.
Akwai su Muna da su haka yanzu.
Sannan mota kuma?
Sannan motoci ga su nan, kaga ga su nan a ajiye.
Kowane kala.
Kowace kake so, muna da Toyota, muna da Lexus, Mercedes, Peugeot, duka muna yi.
Duka ana saidawa.
Ba wanda, yes, duka muna yi.
Kaman yan nawa nawa misali, daga kan nawa motocinku suka fara?
To gaskiya muna da manya, muna da na miliyan 200, 200 da wani abu, miliyan 150.
Haka. Duk mota guda ɗaya tak?
Eh, mota.
200 da wani abu.
Eh, duk muna da su.
Duk akwai su. Wacce ce mafi arha a nan misali, ko da mai ƙaramin ƙarfi zai kalli shirin shi ma ya yi sha'awan ya zo ya tadda Ejima?
Mota da muke da ita karama ita ce ta miliyan 10.
Ta miliyan 10 ita ce mafi ta ƙarshe.
Eh, ita ce ƙaramar mota.
Alhaji Husaini, ka ji abin da ɗan uwa ya faɗi.
Ina ji.
Wai idan zan tambaye ka, za ka iya tuna da wace mota ka fara wannan harka?
Yeah, masha Allah. Mun fara wannan harkan, gaskiya in ban manta ba, na fara da 400,000. So na fara business.
Wace mota ce kuma ta wannan ka fara saya?
Eh, gaskiya.
Ka manta da ina ji.
A'a, Civic.
Civic.
Ya ma tuna Civic.
Civic.
Mun fara sayan Civic. 400,000.
Da 400,000.
Mun sayi motan 400,000. Ka san shi rayuwa. Kamar yadda na baka, duk abin da kake a rayuwa ka yi focusing. So in kuma ka yi focus, Allah zai taimake ka.
Mun taɓa sayan mota.
Ko me kake.
Haka yake.
Mun taɓa sayan mota aka sata.
Aka sace?
Yeah.
Aka sace ta.
Lokacin kuna da motoci nawa?
A mota kwara ɗaya.
Babu, ita kaɗai ce ma.
Ita kaɗai ce.
Mota kwara
Aka saya, za a sayar.
Eh, muka saye.
Muka siya.
Muna saida ta, bamu da wata, ita kaɗai ce muka saye. Bayan mun saye ta, akwai kuɗi a bayan mota, aka sata ta gaba.
Da motan da kuɗin.
Da motan da kuɗin.
Na dawo daga yadda Yawa, ba ma
Kaga ba maganar jari komai.
Babu,
jari, daga ni sai kayan jikina, ko sisi babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
So daga nan kenan kuma dai aka sake tashi, Allah ya sa kuma aka samu wayannan 400,000, aka sake farawa, aka sai Civic. To daga Civic ɗin ne kuma Allah ya ta jujjuya.
Ka san shi rayuwan da ka tambaya. Mun fara da 400,000. Wannan 400,000 ɗin da muka fara, kafin mu sayi mota wanda aka sata ne, muna da mota wanda at least zai kai miliyan 1. Muna da wasu kuɗaɗe a cikin mota. So wata rana na yi parking na mota a waje, an yi ruwan sama, an ƙarasa.
Ko da na fito sai ban ga motan ba, sai na zo na tambaya Hassan ina mota.
Wayyo Allah.
Sai shi kuma yake tambaya na ina mota.
Wayyo Allah.
Ashe an sata mota da kuɗi.
Inna lillahi wa Babbar jarabawa.
So cikin ikon Allah, mafi yawancin wasu mutane ma sun ɗauka kamar muna dai faɗa kawai an sata mota ne. So muka je muka kai ƙara wajen 'yan sanda da sauran abin dai, sai dai Allah. To amma muna da wani abu guda, duk abin da ya faru da mu mun yadda daga Allah ne.
Ba a samu ba. Alhamdulillah.
Kuma duk abin da ya zo muna mun ɗauka cewa haka Allah ya so. Dama ita rayuwar mun zo ne ba komai a hannunmu, kuma haka za mu koma. So duk abin da ka samu daga Allah ne, in ma baka samu ba daga Allah ne.
In ya tafi In ma ya tafi kuma daga Allah.
So bayan mun rasa wannan motan sai muka yi haƙuri. Bayan mun yi haƙuri na wannan motan, muka ci gaba dai da nema. Muka shiga neman police, civil defense, waye, komai dai muna ta nema.
A dai samu fita.
Allah bai sa muka dace ba. So in ban manta ba, akwai wata rana muna bakin wani masallaci haka, mun yi sallah mun karasa, sai wani dattijo, kullum muna samun sha wajen, sai ya kira mu ya ce mana yan biyu, muka ce na, saboda kowane lokaci muna nan tare Da kullum.
A masallacin.
Sai ya ce mana yan biyu, muka ce na. Ya ce ku dai kuna son aikin gwamnati? Muka ce wallahi muna son aikin gwamnati. Sai ya ce amma kuma babu abincin ku cikin aikin gwamnati.
Allahu akbar. To.
Sai Hassan ya ja ne ya ce mini kamar ya zai ce ba abincin mu cikin aikin gwamnati?
Yayi ya sani.
Ya yi sani.
Haka.
Sai ya ce babu abincin ku a aikin gwamnati, ku inda abincin ku yake yana cikin kasuwanci.
Allah mai iko.
Ya ce Allah ya albarkace ku a kasuwanci, amma babu abincin ku a aikin gwamnati.
Kuma bai san ku ba. Ya san ku?
Bai samu ba.
Allah mai iko.
So muka zo dai haka dai muka ɗauki maganar dai, muka ta nema, muka ta nema dai ba a samu aikin gwamnati.
Neman aikin. Eh.
Haushin shi ma muke.
Dole.
Yes, haushin shi ma.
Kamar yana muku baki.
So ya ce ba za mu samu aikin gwamnati ba.
Saboda kana ganin kana neman
Abu. Kuma wani ya zo ma baki kamar baki ya yi muku ke.
Kuma wani ya ce kai ba za ka samu. Kuma ya ce kai ba za ka samu ba.
Allah mai yadda.
Sai muka gama jin haushin shi, da gari ya waye na sake dawa na same shi da san wajen, sai ce yan biyu kenan masu neman police. Ya ce
Kun gaya masa ne?
Ya gama ya mukan gaya mashi ai.
Eh, haka.
Mu muna nema. Sai ya ce ku dai inda Allah ya ɗauki arziki ya baku shine kasuwanci.
Ya sake maimaitawa.
Ya ce duniya za ta san ku a wajen kasuwanci, amma ba cikin aikin gwamnati ba.
Allah. Abin mamaki.
Sai na kama ganin to wannan mutumin waye shi?
Lalle ko dole abin tambaya.
To kuma ga ikon Allah, ai yau ban san inda yake ba. Muka zo muka samu 400,000. 400,000 din sai muka yi fara kasuwancin mota, muka siyi mota, muka fara kasuwanci. So abin da nake ƙoƙarin nuna maka, ai, kana yaro matashi mai ƙaramin shekaru haka, idan ka fara kasuwanci akwai wani abu da ake ce ma sai ka mai da hankali, ka kuma yi tunanin ina ka fito, ina za ka je. Yanayin idan kana son kuɗi ya zauna a hannunka, to sai ka lura da kashe abin da kake da shi. Gakka yadda kana kashe abin da baka samu.
Lalle ko haka.
Kila ga yini kana samun naira 10,000, amma kuma kana kashe 12,000 ko 13,000.
Kaga abu ba zai zauna ba.
So za a kai lokacin da uwan kuɗin Uwan kuɗin ma za a canye ta baka sani ba.
Za su ƙare dole.
So a wannan lokaci da muka sai wannan motan 400, motan aka sai da ita 600.
An ci 200.
An ci 200. To a wannan 200 da muka ci riba, idan za ka bincike mu nawa muka kashe a ciki, ba mu fin mu ci naira 30,000 ko 40,000.
Ana tattali sosai.
Ana tattali. So aka yi lokacin da ni ke zuwa Lagos, shi kuma yana nan yana saidawa. Motan kwara ɗaya, idan na je ba wata motan wajen shi, yana nan da yana zaman jira na in je Lagos in dawo. In na dawo da motan mu gyara mu saida. So idan zan je Lagos, nakan je Chisco Otako, sai in hau mota.
Inda ake shiga motoci.
In ban manta ba, a wannan lokaci mota bai fi 4,000 haka zuwa 5,000 ba, daga Abuja zuwa Lagos. So idan muka je Chisco, zan je kamar tun ƙarfe 3 na rana, motan zai tashi ƙarfe 6:30 zuwa 7. So za mu samu waje guda da ni da shi mu zauna. Muna zaune, zan biya kuɗin motan, zan zauna zaman jira har Allah ya sa motan ya tashi. So idan motan ya tashi, zan shiga cikin motan, shi kuma zai tsaya a waje, ba zai tafi ba har sai motan ya tashi da ni ya wuce.
Yana wafin yana bye bye, Allah tsare. Allah rufa asiri. Alhaji Hassan, ka ji abin da Alhaji Hussein ya faɗi na gwagwarmaya da aka sha. A baya a tarihin ku akwai wani abun sha'awa wanda shi ɗan uwa abokin aiki na Alhaji Abubakar Rijau Ya ban labari wanda wannan abu gaskiya ya ban sha'awa ƙwarai da gaske, wanda yana da matukan muhimmanci yadda a yanzu kai ke faɗa da bakinka kana da motoci na sama da miliyan 200. A ce kuma ka shiga cikin irin wannan yanayin, ka yi irin wa'annan abubuwan a wancan lokacin, yau kuma gashi ka faɗi cewar da 400 ka fara, 400 ma an sayi motar ma aka sace ta da ɗan jarin da ke cikin abun. Ya aka yi a wannan lokacin? Bari in bar labarin haka.
Eh, wannan haka yake, gaskiya ne. Eh, ni inda alhamdulillah inda muka taso gaskiya ba mu tashi cikin wahala ba.
Haka.
Duk wanda ke duk ɗan Rijau inda ka gani ka tambaye shi zai gaya maka cikin gata muka tashi.
Haka.
Saboda duk abin da muke so gaskiya ana mana shi. Duk hatta da abu wanda zan gani a waje na so wanda zan siya haka. So in ko na nuna yana son shi, babanmu zai saye shi na tsawon wata ɗaya wanda za mu dinga amfani da shi.
Amfani da shi har sai kun gaji.
Kada ma mu ma fita ma mu je mu siya. Wata ɗaya ma zai iya duk abin da ka san ana kawowa.
Haka.
So ko makaranta da na je, babanmu ma bai iya sati 2 ma bai zo ba.
A can Enugu ɗin?
A secondary school.
A Sokoto.
Secondary school da na fara.
To, na secondary school.
So kowa ya san babanmu kullum bayan sati 2 ma sai ya zo. Duk abin da ya san muna ci a gida sai an kawo shi. So gata ka alhamdulillah.
An same shi.
Eh, ba wanda gaskiya ba da mama da baba duka gaskiya sun ba mu gata sosai kuwa. So amma akwai ni ko da na taso gaskiya, ko kuɗi na gani a gidanmu, gaskiya nikan ɗauka in ajiye ma mama na ko babana in nashi ne, in ya zo ya ansa abun shi. So raina bai taɓa zuwa wajen ba. Saboda ni da babban burin na kawai in samu nawa.
Tun a lokacin.
Yes, of course. Tun a lokacin. So ban ma da case da koma me suke da shi. So in ban manta ba, ko da babanmu ya rasu da shekaran kenan, da shekaran da za mu je aikin hajji.
Ya rasu.
Ya rasu kenan. So mamanmu, lokacin da aka so mu je sai ake cewa mun yi ƙanana. So daga baya sai mamanmu, sai shekaran da za mu je aikin hajji sai ya rasu. Sai take ce mana, kaga yanzu nan alhazai sun fara tashi. Take cewa kaga bana da ku za a je aikin hajji, amma ga babanku ya rasu.
Allah.
Sai na ce mata ai kake da mu, na ce mata wani hani ga Allah ba. So ni tun ina yaro a wannan lokacin, yes, of
Lokacin kana kamar ɗan shekara nawa a lokacin?
Lokacin gaskiya ban ma kai 15, ka san lokacin yara ana zuwa da yara kai Umra ko hajji don ana Sai na ce mata kawai wani hani ga Allah ba, ni ban damu ba.
Eh, ana zuwa haka. Eh, haka.
Saboda na ce mata ni a wata rana zan kai kaina da kaina. So haka waye gari yanzu nan kaga duk kowane lokaci nake son zuwa ni kawai zan tashi.
Allahu akbar.
So saboda belief ne wanda yake ka sa ma kanka. Kada ka yarda zuciyanka ta mutu. Ka sa ka ɗauka cewa abun wani ma yana baka sha'awa. Yes, of course ya baka sha'awa, amma in a way hanyar da yake kana son kai maka mallaki naka. Amma hanya madaidaiciya, ba wanda yake cewa zaka sa kanka cikin bala'i.
Ko ta yaya ba a samu.
Ko ta yaya ba a haka nan.
Haka.
So ka yi bakin ƙoƙarinka ka nema kuma ka yi addu'a.
Gaskiya.
Amma ba a son idan ka shiga hanya wadda gurbatacciyar hanya ka nemi arziki.
Haka.
Baka cikin kwanciyar hankali, baka ji daɗin shi ba, sannan kuma mutane kuma kana da abun kunyan da ka bari.
Lalle kuwa.
So gumma ka kwantar da hankalinka, arziki yana da yawa.
Wato dai faɗin Mamman Shata da ya ce kuɗi ko a neme su ta hanya mai kyau ne kuma a kashe su ta hanya mai kyau.
Hanya mai kyau ba. So tun da kaga Allah ya kawo ka cikin ƙasan da yake mutum miliyan 200 da wani abu. So kuma ya baka lafiya, ya baka kafa, hannu, sannan ya baka kai. So arziki kawai sai dai ka yi addu'a kawai. Ka shiga mutane, ka shiga al'umma.
Ko dai mai gida ne ya bar tarin dukiya aka gada aka fara harkoki da su?
Babu ko ɗaya.
To dan kar mai kallo ya zata haka.
Mahaifina ya rasu yana da shekara 13. Da mahaifiyana ta rasu ban kai 20 years ba.
Allah.
Ina da almost 15 to 16. Shekara 15 zuwa 16 mahaifiyana ta rasu. Duka na rasa iyayena. So bayan Yes, kafin kai 20 years mun rasa iyayenmu.
Kafin kai shekara 20.
So ko a wannan lokaci ko a Rijau da kake ji, mafi yawancin mutane sun san mu. Aikin ƙarfi mukan je mu yi.
Allah.
Ko a cikin Rijau.
Eh?
Da in ban manta ba, akwai wani makaranta da ake kiran shi Rafin Mota. So na je na yi aikin ƙarfi a wajen. Na yi aikin lebura, lebura na zama mesi. Ai mu muka gina IBB Lafai. Kuma IBB Lafai na yi leburanci a UNCC, kamfanin Bawa Rijau. Daga nan na bar UNCC, kamfanin Bawa Rijau, na koma A&K. Wani kamfani ne A&K.
Na koma muka yi joining nashi A&K.
Duk masu gine-gine ne.
Duk masu gine-gine ne. So a wannan lokaci da muka waiwaya, bamu da uwa, bamu da uba, bamu da iyaye, ba kowa. So abin da ya kamata mu yi, mu tashi mu nemi namu na kanmu. So sai muka tashi, ba mu yadda zuciyar mu ta mutu ba. Na kai kai na makaranta, both diploma, HND da sauransu, na karasa. Bayan na karasa, na kuma je, na je ina duban inda aka yi posting namu. Da nake duba inda aka yi posting namu, sai na je na duba suna. Ina so in duba suna, sai na ga sunan shi. Sunan shi an sa mashi Hassan Alhaji Aliyu. An sa mashi EN, that is Enugu.
Enugu, eh.
Shi kuma sai ya ganawa an sa EN, that is Enugu.
Shikenan. Ba wanda ba nema kuka yi ba.
Sai na zo ina neman shi. Na ce mashi ban ganawa ba, amma na ga naka.
Ka ji wani
Naka da na gani, ban ganawa ba, amma na ga naka. Naka din an rubuta maka EN. Sai aka ce mu ai Enugu. Sai na ce an kai ka Enugu, sai ce shi ma ya ganawa Enugu.
Allahu Allahu akbar. Ka ji Allah.
So daga nan sai muka shirya. Bayan mun shirya, sai muka tafi Enugu. Mun sauka Enugu, ina ganin da wannan 750 din. Bayan 750 bamu da wani kuɗi a jikinmu. Bayan wannan naira 750 ba wani kuɗi a jikinmu.
Allah mai iko.
So bayan mun shiga camp, sai muka ga me ya dace da mu. Sai muka ɗauka akwai meal ticket da ake bayarwa na ɗaukan abinci. Sai muka dingi zuwa muna ɗauka, muna zuwa muna ɗauka. Bayan muna zuwa muna ɗauka, bayan kwana 2 sai aka zo a kanmu ne aka fara biyan 19,800.
Dan allowance nan da ake ba corpers.
So bayan kwana 2 sai aka ba mu kowane corper 33,000.
Ta. So min taɓi.
Sai muka riƙe. Bayan kwana 2, wata ya kai ƙarshe, sai aka ba da wannan 19,800. So bayan shi sai aka zo maganan posting. Akwai wasu 'yan biyu da muka gani a cikin camp ɗin, wasu Yarbawa. Su da aka tashi posting nasu, sai aka raba su. Mu kuma da aka tashi posting namu, sai aka kai mu waje guda.
Allah ya yadda.
So mafi yawancin mutane na ta tunanin kamar mun nema ne ko mun je mun yi lobbying haka da sauransu don a kai Yes, a kai mu waje guda.
Tun daga turawa Enugu ma.
So ba abin da muka yi.
Alhali Kaji abubuwan da Alhaji Hussaini ya faɗa. Yanzu a motocin da kuke da su, tun da magana ce ake ta al'umma masu kallo da sauraro, na san za su so su ga irin waɗannan motocin kuma su ji sunayensu. Tunda shi Abubakar Rijau na san zai nunnuna musu hotunan, to za mu so mu ji kamar sunayen wasu daga cikin motocin da kuke da su a yanzu haka da kuma matsayinsu. Kamar misali, muna da wadda nake kusa da ita nake ganin ta yanzu, ga tunan wata jeep ce mai ruwan ɗoruwa ɗoruwa.
Wannan Wrangler ce.
To, Wrangler.
Wannan
Kamar misali yanzu ga Wrangler, kamar ga Wrangler yanzu misali, kamar nawa take yanzu wannan?
Wannan miliyan 50 take.
Wannan miliyan 50 take. Wace shekara ce wannan aka yi ta?
Wannan 2022.
Wannan shekara.
Wannan shekara.
Yanzu wannan ita 'yan watanninta kaɗan a duniya.
Eh.
'Yar jaririya ce.
Haka. Kamar wannan yanzu nan miliyan 35.
Miliyan, wannan Lexus ɗin kenan, miliyan 32.
Da biyar.
Da biyar.
Wannan 35.
Haka.
Wacce miliyan 60 take.
Me a sunanta?
A ita ma GX 460 ne ita.
Na'am. Don zan so kana ɗan sunayen don za mu nuna.
Amma waccan 2020.
Wancan 2020 ce.
Wannan 2018.
Miliyan 60 take.
Wannan 20 18.
18.
Wannan 2018 miliyan 30.
Miliyan 35 take. To sai kuma wa'anne?
Muna da kuma Range Rover miliyan 65.
Range Rover.
Miliyan 60.
Miliyan 65.
Akwai 600.
Muna da Highlander Platinum. Ita kuma muna saida ta miliyan 45.
Miliyan 45, Highlander Platinum.
Yes, haka. Muna da Prado kuma 2023. Ita ma muna saida ita miliyan 80.
Miliyan 80 ita. Prado 2023 ita ma. Ita ma dai jaririya ce yar bana.
Muna da LX 600.
Na'am.
LX 600 din za mu iya baka akan miliyan 260.
Miliyan 260.
Yes. Muna da kuma Land Cruiser 2023. Ita kuma za mu iya baka ita akan miliyan 130 Yes.
Miliyan 130.
Duka akwai su.
Duka akwai su. Yanzu kam ina ga Alhaji Husaini da Alhaji Hassan Ejima, wato yan biyu yan tagwaye, amma yanzu kam a madadin ku Alhassan da Husaini, wato Ejima yan tagwaye yan biyu, Abubakar Rijau babban editanmu, Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake ce ma yan uwa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.